You have to get make it closer. You have to increase it. Yes.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan godiya ga Allah mai girma da ɗaukaka, insha Allah yau muna 2 ga watan Rabi'ul Awwal, shekara ta 1446, wanda ya daidai da 5 ga watan nawa? Tara ko? 5 ga watan tara, 2026, 24, afuwan. Sheikh Muhammad bin Salih Al-Munajjid hafizahullah ta'ala. Muna cikin bayanin inda mala ya zo mana da suwarun min at-taraf, alamomi wanda suka bayyana, wanda su alamomi ne na jin daɗi, nau'o'i na jin daɗi irin na zamani, waɗanda suka gabace mu a zamanin da ya wuce a can ba san da su ba. Mala ya kawo alihtimamu bishamu, damuwa da himmantuwa fiye da kima a wajen gyaran gashi. Ya kawo almubalaghatu fi tanazzuf, wato zurfafawa wajen tsafta. Sannan ya kawo almubalaghatu fi shira'il malabis, wato zurfafawa wajen sayan tufafi, inda mala ya kawo wani ma shi zai je kamfani da kansa ya faɗa irin nau'in kalan kayan da ya ce so da yadda ya ce so a ƙera wannan kayan musamman don shi, wanda ba wanda ya taɓa sa wannan kaya sai shi. Wannan na daga cikin abubuwan da na jin daɗi fiye da kima wanda mutane suke a zamani yanzu. Har muka zo inda malai na cewa nahnu ma'muruna, shafi na 29, nahnu ma'muruna an nalbasa thiyaban hasanatan. Ke mukan an umarce mu, ma'ana shari'a ta umarce mu da sanya tufafi masu kyau, tadullu ala ni'matillahi alaina, waɗanda suke nuna ni'imomin Allah da ke kanmu. Domin idan Allah ya wadata mutum ya sa tufafi masu kyau, to yana nuna ni'imar da Allah ya yi masa ne. Lakin sai dai fi hududil i'tidali wal iqtisadi, amma ya zamo a gwargwadon wato wanda ce kan layi na daidaitawa da kuma yin tattali da takaitawa. Shari'a ta umurce mu da mu sanya tufafi masu kyau, kuma haka din yana nuna, wato yana nuna idan bawa yayi haka, yana nuna ni'iman da Allah ya yi masa ne, domin Allah yana son idan ya ni'imta ma bawansa, an yara athara ni'matihi alai. Allah yana so ya ga alamun ni'imomin da ya yi wa bawansa. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Amma wannan ya zamo a kan layi na ainihin al-i'tidal, na daidaitawa, rashin wuce gona da iri, wal iqtisad, da kuma takaitawa, ya zama akwai tattali, kada abun ya kai ga mai almubazzaranci. Kulu washrabu wala tusrifu, haka Qur'ani ya faɗa. Saboda haka duk abin da wato misali za a iya yi da rabinsa ko kashi da bisa ukunsa ya wadatar ya biya buƙata, to ba a bukatan a sarrafa dukan shi gaba ɗaya. Ina fata an fahimta abin da ake nufi kenan. Saboda haka malai ce an Abdullah bin Mas'udin an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, daga Abdullah dan Mas'ud Daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqal dharratin min kibr. Wato baya shiga aljanna duk wanda aka samu kwatankwacin kwayan zarra na girman kai. Idan an ce kibrun, girman kai kenan. In an ce kibarun, girma kenan. Girma, mutum ya girma, daga kabira yakbaru, kabira yakbaru, ya girma kenan. Kama a ce kabiral gulamu aw waladu, yaro ya girma kenan. Mudari'insa yakbaru ala wazni shariba yashrabu aw fariha yafrahu. To wato amma girman kai shine kibrun, girma kuma shine me? Kibar. Idan wato munin abu ya girma masa ce kabura kaza, kamar da ce kabura maktan inda Allahi an taqulu ma la taf'alun. Wato kaga wannan nufin wato girman abun ya munana ce ne, ya kazanta kenan. Na'am. To saboda haka duk wanda akwai kwatankwacin ƙwayar zarra na girman kai a zuciyarsa, la yadkhulul janna, manzo ce ba zai shiga aljanna ba. Qala rajulun, sai wani mutum ya ce inna ar-rajula yuhibbu an yakuna thawbuhu hasana wa na'luhu hasanatan. Qal, ya ce ya manzo Allah, mutum ne shi kullun so yake tufarsa ya zamo mai kyau, takalmansa su zamo masu kyau. Wannan ma ba girman kai ba ne? Qala, sa annabi ce inna Allaha jamilun, lalle Allah mai kyau ne, yuhibbul jamal, kuma yana son me? Yana son kyau. Alkibru, idan ce girman kai, batrul haq, kin gaskiya, wa ghamdin nas, da kuma raina mutane. Mutum ya ringa gani ba wanda ya isa, ba wanda ya isa, ba wanda ya kai shi. Wannan ko kuwa mutum yana ganin gaskiya yake karbanta. Wannan shine abin da ake nufi ne mai girman kai. Wannan shine duk wanda yake da irinsa, irin wannan abu a cikin zuciyarsa, ba shi ba shiga aljanna. Amma mutumin da yake son duk rigar da zai sa ta zama mai kyau, duk takalman da zai sa su zama masu kyau, wannan baya daga cikin siffa ta mai ta munafinci. Asali ma ado ne, kwalliya ne, abu ne mai kyau. Allah kuma jamilun, mai kyau ne, yuhibbul jamal, kuma yana son mai duk abu mai kyau. Wannan ya nuna mana cewa daga cikin sunayen Allah akwai me? Akwai me? Jamil. Domin annabi ce inna Allah jamilun, kamar da wani hadisi annabi ce inna Allah tayyibun. An gane ko? To wannan sunayen da muke ganin su da aka ce sunayen Allah 99, ko a ce 99 names of Allah, mafi yawansu sun tabbata, wasu kuma ba su tabbata ba. Ba dukansu da suka tabbata a hadisi ba, domin ba hadisi ne ingantacce ya jero su, almaliku, alkudusu, assalamu, har zuwa as-sabur. Ba hadisi ingantacce ne, ƙoƙari ne. Hadisi ya tabbata, annabi ce inna lillahi 99 isman faman ahsaha dakhala aljanna. Allah yana da sunaye 101, wanda ya kiyaye su, ya fahimci ma'anansu, ya yi imani da ma'anansu, ya yi aiki da su, zai shiga aljanna. Ba ana nufin wanda ya karanta as-saburu al-kaza kawai ya je ƙarshe bai san ma'anansu ba, shi ya ce nufi ba. Ina ba ta fahimta. Wato ya iya su, ya haddace su, amma yana rataye da guru da laya, har yanzu bai yarda da cewa Allah shine mai iko ba. Kaga wannan mushriki ne. Ba shi ya ce nufi ba, a ya yarda da sunayen ma'anansu, ya kudurce ma'anansu cewa sunaye ne na Allah, kuma kowane suna na Allah kuma yana tare da siffa. An gane? Idan aka ce Allah alqawiyyu misali, daga cikin siffa ta Allah akwai mai ƙarfi, ƙarfin da babu wani ƙarfin da ya kai shi, ƙarfin da ba shi da iyaka. Sannan kuma daga cikin sunayensa kuma mai ƙarfi ne shi, sannan kuma yana da siffa ta mai ta ƙarfi. Ina fata mun fahimta. Yawwa. Daga cikin sunayensa Ar-Rahman, kaga shi Ar-Rahman ne, sannan kuma yana da siffa ta mai ta rahama. Wa hakaza. To saboda haka akwai wasu sunaye sun ta wasu ba su tabbata ba, ka wasu ijtihadi ne na malamai suka sanya su. Sannan kuma akwai sunaye da dama sun tabbata ko a Qur'ani ma ba su a ciki. Allah ce sabbih isma rabbikal a'la, suna daga cikin sunayen Allah ba baya ciki, ko yana ciki? Baya ciki. Sannan kuma ga nan annabi ce inna Allah jamilun, aha jamilun, inna Allah tayyibun. Can a wani hadisi ce inna Allah hayyun sittirun, Allah mai kunya ne kuma mai suturce bawarsa ne.
Yana rufe asirin bawansa. Isa bawa zai je ta aika aika cikin duhu, ba wanda ya sani, kuma Allah ba zai tona ba. Kisa kuma Allah yana son kuma wanda zai ga sirrin wani ba zai tona ba. Ina fata fahimta. Domin da Allah yana so ya tona kowa, to ba wanda ya sai ya tsira. Sai mutum ya je yana dangwala da wayansa, yana yin abin da ba daidai ba, sai Allah ya sa hannunsa ya makale. Ko ba haka abin yake ba? Eh? Ko ya je ya doko wata wanda ba matar shi ba, suna abin da ba daidai ba, sai Allah ya sa su makale. Ba Allah ba zai iya wannan ba? Amma ba zai yi ba. Sai ya rufe bawansa asiri. Hatta wani idan yayi Allah bai ba gani ba, kuma ya zo ya tuba tsakaninsa da Allah, in dai abin da ya shafi hakkin Allah ne, sai Allah ya yafe, ko a lahira ba zai tona ba. Sai Allah ya ce ranar gobe ka ce zo nan, ka san rana kaza, lungu kaza, lokaci kaza, ka yi kaza, ka kalle kaza, ka faɗa kaza. Allah na yi. To tunda an rufe maka asiri a duniya, ba wanda ya gani, ba wanda ya ji, nan ma lahira ma rufe maka asiri. Ina fata an fahimta. To saboda haka kaga almuhim alhayyu, as-sittiru, at-tayyib, al-jamil, al'ala, duk sun tabbata daga cikin sunayen Allah, amma ba sa daga cikin abin nan. Sannan daga cikin sunayen Allah can da aka ambata, ɗaya daga ciki, ba sai an je da yawa ba, kamar a ce albaki. Albaki, albaki bai tabbata sunan Allah ba, ko hadisi ko alkur'ani. Wani zai yi mata Qur'ani ya ce wa ya buqa waju rabbika, ko jayyid jiddan, wa ya buqa, daga nan ka samu albaki, ko ba haka ba ne? Yukhadi'una Allah, yukhadi'una Allah huwa khadi'uhum. Sai ka samu sunan Allah ka ce shi ma al-khadi'u ne. Yana yiwa? Eh, eh, huwa yakhda'uhum. Sai ka ce al-khadi'u, daga nan sai ka tsago masa sunan al-khadi'u, ba zai yiwu ba. Ashe ita suna da siffa ba da tunani da hankali ake cewa kaza suna ne na Allah, kaza siffa ne na Allah ba. A'a, nassi na Allah ya ce, annabi ya ce. In dai babu Allah ya ce, annabi ya ce, to ka aje. Domin shi Allah subhanahu wataala, wannan babin abin da ya shafi asma wa sifat ba babi ba ne na tunani da falsafa. A'a, Allah ya ce, annabi ya ce. Don me? Ba ka iya sifanta abu sai abin da ka taba ganin shi, ko ka taba ganin abin da ya kama da shi, ko ka taba ganin wanda ya taba ganin shi. Haka ne? Abin da ka taba gani sai ka ce ga irin shi. Haka ne ko? Ko kuwa wanda ya taba gani ya ce maka ya gan shi ga yadda yake. Akwai wanda ya taba ganin Allah? Akwai wanda ya taba ganin wanda ya taba ganin Allah? Akwai wani wanda abin da ya kama da Allah? Laysa kamithlihi huwa samiul basir. Hal ta'lamu lahu samiyya wa lam yakul lahu kufuwan ahad. To yanzu shikenan, duk wata hanyar da zaka yi cewa kaza ne babu, baka taba ganin shi ba, baka taba ga wanda ya kama da shi ba, kuma baka taba ganin wanda ya ce shi ya gan shi ga yanda yake ba. Yanzu hanya ɗaya ce ta rage, shine shi Allah ya gaya mana cewa ga yadda yake. Shi Allah da kansa yanzu ya ce mana, ni kai bayina ku ji ga yadda ni Allah nake, ta hanya biyu, ta hanyar Alkur'ani ko ta hanyar hadithi da annabinsa wanda Allah ya turo zai ce Allah da ya turo ne ga yadda yake. In dai ba wannan hanya ba, babu wata hanya. To saboda haka dole ne ka saurara mai Qur'ani ya ci game da Allah, manzo Allah da Allah ya turo ya fasarta siffofin Allah. Wannan su ne kawai. Ina fata muna fahimta. Almuhim, annabi ya ce inna Allah jamilun yuhibbul jamal. Kalmar jamal sai ka fasar, ka karanta ta da jimu da fata, kada ka karanta da me, da kisra. In ka karanta da kisra zai koma rakuma kenan. Jimal jam'u jamal. Ina fata mun fahimta. Aiwa. Sai da ce al-kibru batrul haqqi wa ghamtun nas. Kaga wannan ya nuna cewa musulunci na son sabta. Sabta ba girman kai ba ne. Yana son hularsa ya zama mai sabta, takalma masu sabta, agogo mai sabta, riga mai sabta, kaza mai sabta, gidansa mai sabta. Musulunci na son haka, ba shi na ce nufi da a girman kai ba. Qala Abul Farji Ibn al-Jawzi, Imam Abul Faraj shine Imam Ibn al-Jawzi, Allah ya masa rahama, ya ce kana salafu yalbasuna thiyaba al-mutawassita. Magabata sun kasance suna sanya tufafi wanda suke masakaita, wanda ba can kasa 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 ba ne, wanda cikin ba can sama sama ba ne. Tawassut. Wa khairul umur awsatuha wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata. La mutaraffi'a, ba wanda ce can kololuwar sama ba, wala adun, wala dun, Ba kuma wanda suke kaskanta, wanda ce na kaskanci ba. Ba sa sa tufafi wanda suke can sama ƙololuwa, wanda ya wuce kima. Sannan kuma ba sa sanya tufafi wanda ce kasa kasa, wanda in mai shi ya sa za a raina shi. Masa a abu suka yi masakaita kaya suke sawa. Wa yatakhayyaruna ajwadaha lil jum'ati wal idi, kuma a cikin tufafin su ɗin nan suna zaɓen wanda yafi kyau a ciki domin halartar juma'a da idi, walil liqa'il ikhwan, da kuma haɗuwa da yan uwa. Duk lokacin za a hadu, za a je dauran aure, za a je sulhu, za a je neman aure, abin da ya kama da wannan, ko kuwa a baki za su zo, an gane ko? Yawwa, kana baki za su. Annabi Sayyidina Umar wata rana ya je kasuwa, ya ga wata alkibba an yi mata abin nan, ya ce ya manzo daga wannan nasu, kuma nasu ne don kai, don ka ringa sawa saboda juma'a da idi da kuma duk lokacin da zaka tarbi baki. Amma ka yi baki daga wani wuri a zo kawai kayan ka dai sai a hankali ana cewa ina wani, ba ma san kuma kana shugaba ko kana kaza ko kana kaza, wai saboda gudun duniya. A wannan baya daga cikin sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu yana da tufafi na musamman na sanyawa ranar idi da kuma ranar juma'a da kuma idan zai tarban baki. So walili qail ikhwan, da haɗuwa da yan uwa. Walam yakun tukhayyur al-ajwada indahum, walam yakun takhayyur al-ajwadi indahum qabiha. Zaban tufan da yafi kyau a wajensu bai zama abu mai muni ba, ba abu ne mai muni a wajensu mutum ya zabi tufa wanda ya ce mafi kyau ba. Ina fatan fahimta. To sun kasance suna ainihin sanya tufafi wanda suke masakaita, wanda ba wanda suke can saman kololuwa ba, wala dun man alhaqir wal khasis, ba wanda ce na tufafi na kaskanci ba, ba sa sa wannan. Suna zaɓen wanda ya fi daga cikin tufafinsu domin halartar juma'a da idi da kuma haɗuwa da yan uwa. Ba zabin, wato zabar mafi kyau daga cikin tufafi a wajen magabata bai zama abu mai muni ba, ba abu ne mai muni ba. Na'am. Wa amal libasu alladhi yuzri bi sahibihi, amma tufafin da ke kaskanta mai shi, tufafin da idan mutum ya sa zai sa a kaskantar da, wato tufafin suna kaskantar da wanda ya sa su, zai sa a raina mutum. Fa innahu yatadammanu izharu az-zuhdi wa izhar al-fakr. To irin wannan tufafi sun ƙunshi ma'ana ne a fakaice, ma'ana sun ƙunshi ma'anar wato az-zuhud, bayyanar da zuhudu, bayyanar da gudun duniya, wa izhar al-fakr, da kuma bayyanar da talauci. Wa ka'annahu lisanu shakwa min Allah ta'ala, tamkar a fakaice kamar me shi yana kai karan Allah na wajen mutane. Yana da damar da zai sa tufafi masu kyau, sai je sa riga wanda bayansa yayi ruku'i, ko an je an yi faci da allura. Ina fata an fahimta. Yawwa, ko kuwa kaga riga guda an yi mai faci ya fi ko ina faci, wanda da an gan shi kawai za a raina shi. To wannan wani wai zai haka wai don shi yana bayyana da gudun duniya. A wannan ba gudun duniya ba ne. Wannan ba gudun duniya ba ne. Da kuma bayyanar da talauci don a gane cewa shi talaka ne. Wani yana sa hakan don a gane wai shi talaka na dinga bashi. Ina fata fahimta. Aha. Kamar yadda wani ya ce ba da bayanin cewa a wani gari daga cikin garuruwan wani mutum ya je wani katafarin plaza, yakan je ya saya kaya. To akwai wani dattijo sai kawo ƙofa ya zauna a gaban plaza. Shi kuma je ya saya, aka ba shi canjin da ya rage, kawai yanzu sai tattara sai ya ba dattijo, sai ce Allah saka, na gode, na gode, sai sa aljihu. To wata rana ya zo so ɗaya bai gan shi ba, so na biyu bai gan shi ba, sai ya shiga wani, sai ta ina wanda ce buɗe gate ana shiga na abin nan in an park mota. Ita ina dattijo nan, wanda mai baran nan da ce zama wurin nan. Ce Alhaji ce na fa, mai gidanmu ne fa. Kaga wannan plaza din gaba ɗaya nashi ne. Ya tafi Dubai ya je siyon kaya. Ka san dai yanayin da mutum zai ga mutum ba roka yayi ba har ya ce gashi. Ai lisanin haluhu, eh, ka san ai mutum yana da harshe guda biyu, akwai harshe mai magana, akwai harshe da bai magana. Ba sai mutum ya yi magana ba.
A gane cewa ga yadda abu. To irin wannan tamkar mutum yana kai karar Ubangiji ne. Yana so ya nuna mutane cewa ga halin da Allah ya sani a ciki. Ina fata an fahimta. To wannan ba gudun duniya ba ne. Wa yujibul ihtiqar al-labis, kuma irin wannan tufafi yana wajabtar da raina wanda ya sa wannan tufafi. Akwai wanda fa saboda tufafin zai zo a taro a kore shi, a hana shi shiga. Wallahi sai an zo an sa baki ce ha ku ƙyale shi, wani ne fa. To me yake ga wannan mutum sai ya kaskanta da kansa a irin wannan yanayi? Wa kullu dhalika makruhun manhiyun anhu, duk wannan makaruhi ne kuma shari'a ta hana wannan. Idan Allah ya wadata ka ya gani ni'imar, amma abin da ba so a wuce gona da iri, kada a wuce gona da me iri. Komai na musulunci ana so a yi me saka saki, yawwa, kada a wuce gona da iri. Sai malai ce fa khairul umuri awsatuha, mafificin al'amura shine wanda ya ce mai saka saki, ba yi kasa da yawa ba, ba yi sama da yawa ba. Saboda haka mutane daga cikin nau'o'i na zurfafa wajen jin daɗin da ake yanzu, wuce gona da iri wajen me, wajen sayan tufafi masu tsada fiye da kima, da kuma wajen yin ado fiye da kima. Har yadda za ga wani zai ce shi bai sa tufafi sai na kamfani kaza. Ina fata fahimta. Yau da ka ce shi kamfaninsa kayansa in dai tufafi ne to ta kamfani kaza ne, in dai yadi ne sai na kamfani kaza, in dai takalma ne sai na kamfani kaza, in dai ba wannan ba zai sa ba. Wani ma da ya kai ya gawurta shi zai ma je ne kayan nan gaba ɗaya to za a kera su da sunan shi, a aiko masa musamman. To duk waɗannan abun an wuce gona da irin abun, domin kowane irin abun da kace gani zai daga maka hankali, to ka lura da ya ƙarshen abun zai kasance. Ba tufa ba ne, a ƙarshe tsumma zai zama fa kaza, ƙarshe kaza zai zama ƙarshe kaza. To in kana lura da wannan, to wannan wahalar da za a yi da kaza da kaza, a rage wannan lokacin a yi wani abu mana. Ina fata an fahimta. Yawwa, abu na gaba mana ce al-mughalatu fil akli, afwan, fil ma'akil wal masharib, wato zurfafawa da wato kashe kuɗi fiye da kima wajen abinci da abin sha, sayan ababen ci da ababen sha. Ahli taraf, ma'abota shagali da zurfafa wajen jin daɗi, tajiduhum yughaluna fil akli wash-shurbi, zaka same su suna wuce gona da iri wajen tsada, wajen saya abubuwa masu tsada na abinci da abin sha. Fala yakuluna min at-ta'ami wala yashrabuna min ash-sharabi illa aglahu thamana. Sai ga cewa su ba sa cin abinci, ba sa shan abin sha face wanda ya fi tsada. Wani inda ba wanda ya fi tsada ba shi ba zai saya ba. Wala yardawna illa bi anfasi al-ashiya'a wa afkhariha. Ba sa yarje makawunan su face abin da ya fi tsada, ababen da suka fi tsada kuma suka fi zama alfahari. Yawa, yau da zai ga mai shi ya je ya sayo wani abu wanda bai kai ya kawo ba. Tuwon nan da wata za ka sai shi a nan, shi din ne wata ya ma fi wancan din daɗi. Amma ya gwammace ya je inda tuwon ₦200, ya je inda irin wannan tuwon ne ba kari ba daji amma 1000 ne. Ya fi son haka din. Ya zai je jera ya sayi irin wanda talaka ce saya. Ina fata fahimta. To saboda haka ba zai ci abinci ba sai dai restaurant kaza. Eh, wannan wutar ruwan roban da ake saya ₦200 ko? Yawwa. To ya gwammace je inda wannan roba ruwan ne ba wannan ba amma ₦1000 ne. Yawwa, sai in ya zo sai ce ai ni yanzu daga wuri kaza nake. Ai ni ka ai ni na. Ai ni lokaci na kaza ai can nace ci abinci. Na. Dan ya nuna shi da sauran mutane ba ɗaya ba ne. To ba nan take ba. Wannan din da ka ci yanzu da kaza da kaza, da wancan da ya ci wancan kaza kaza, awa 2 awa 3 in kowa ya zagaya aka fito, waye zai ɗauko nashi ya fito da shi? Nan ake dubawa. Ina fata fahimta. Har ma an yi wani lokacin da wasu jirgi ma wani yana shiga fa daga wata jiha je jiha je ci abinci ya dawo. Kwarai kuwa. Wai huran nan sai a taso mutum a Lagos, a aika shi a Yola, ko a aika shi a Kaduna, a je a damo furar, a dawo wai ya sha. Kaga wannan ya nuna cewa wannan mai irin wannan ɗabi'a bai da vision, bai da buri mai alkhairi a rayuwar da zai ci. Kuma wannan ya zama bawan cikinsa kawai, bawan abinci ne kawai. Wace fura ce ba za a dama ta nan ba? Eh? Da me ake yi ta? Wannan furan kayan hadinta daga aljanna suke?
Wani kayan sawa sa a nan Lagos ba a wankewa sai dan kai Abuja ko sai an kai Kano ko an kai kaza. Ai ni kayana, ai na mai wanke mun kayana, haba a ta hulan da nace sawa, a ina Kaduna ce kawo mu waybill zai yi. To ba su wanke huluna ba sa nan ne? Ai nan ma ya ce zai biya kuɗin wanda zai biya a can, ai nan ma za a yi mai fiye da haka. Ka je ka same shi ka ce to naira 1,000 kace ko to ni zan baka 2,000 akan kowanne, amma ka yi min musamman ka ga yadda za a yi. Ina fata an fahimta. To kaga wannan yana daga cikin almugalat, wuce gona da iri wajen kashe kuɗi wanda ba gayar ba sabab. Yasa wasu ƙasashen da aka ci gaba, baka inda abin da ya shafi tufafi da abinci, baka iya bambanta talaka da mai kuɗi. Tufa da abinci baka iya bambanta talaka da mai kuɗi, sai agogon da ke hannun mai shi, ko zoben da ke hannun mai shi, ko bairo ko takalmi, to nan zaka iya gane mai kuɗin. Galibi ƙasashen Laraba baka iya abin nan, duk kowa kaya ɗaya suke sawa, jalabiyan nan ne kawai shi kenan, a sa wannan abin da shi kenan. Amma ta hanyar bairo, ta hanyar zobe ko agogo da ke hannun mutum, ko ta hanyar takalmi, ko kuwa in ya fito ya hau mota, to yana za a iya bambanta. Amma tufa sai me sun ma ne fa, kuma ba wani abu ne. Eh, mutum ya sa kaya zo yana ta kumbo, to eh kaza ya saye su. Sai ga wani wanda ya siya yadi a nan Aswani ma, in ya fito ma ya ma fi su ado ma. Don galibi tufafi, na'am, muna sa tufafin don su yi mana, don ya zama ado gare mu, don ya kare fatar jikinmu. An gane? Domin ya kare mana zafi ko sanyi. Yana daga cikin manufa na sanya tufafi. Wannan yana daga cikin manufa na sanya tufafi. Amma wani lokaci wani zai iya tufarsa bai kai kashi 1 bisa 50 na wani ba, amma wannan nashi din ya fi yi masa ado da kwalliya akan wancan. Don galibi ba tufa ce zama mai ado ga dan adam ba. Ɗabi'un mutum da halayensa su ce ƙawata shi. Idal mar'u lam yudnis min al-lu'mi irdihi fa kullu rida'in yartadihi jadidun. A wata wani baiti kuma jamilun. In dai har mutum bai gurbace halayensa da ɗabi'unsa ba da miyagun ɗabi'u, to duk tufar da zai sa kullum za a ringa gan shi sabo ne. Wallahi wani da zai je yanka yan leda, ko da ana dinka leda, zai yanka leda ya sa, in ya shigo cikin wala sai mun kalle shi kallo na girmamawa da mutuntawa saboda halayen shi. So nawa za a je daura aure ga wani ya sawo abu na ko kallon shi ma ba a yi, amma da za a lissafa kayan da ya sa da ya zo wannan taron, zai iya kai kaza, zai iya kai kaza, amma ba wanda ya damu da shi. Wani wanda bai ma kai shi ba, shi ake so a gani, shi ake so a je a gaisa da shi. Ina fata fahimta. To ba nan take ba, a'a, ɗabi'un mutum da halaye su suke ƙawata shi. To sai mutum ya damu da jaran zuciyarsa akan jaran mai gangan jikin shi, domin ita ga zuciya idan ta jaru, gangan jikin zai jaru. Idan zuciyar ta lalace, gangan jikin zai lalace. To mafi yawan mu a zamani yanzu mun fi damuwa da gangan jiki akan zuciya. Mun fi damuwa da gangan jiki akan me? Akan zuciya. Su magabata kuma sun fi damuwa da me? Jaran zukatansu akan me? Domin idan mutum ya kuskura ya bar shaidan ya kai hari har ya cinye galaba akan zuciyarsa, to mutum ya shiga wailu lahu. Kenan a lokacin mutum zai zama bawan shaidan ne, domin ba abin da ya fi tsada a jikin dan adam kamar zuciyar shi, kuma ba inda Allah ya ce dubawa a doron kasa kamar zuciyar dan adam. Wannan duk Qur'ani da Allah ya saukar da annabawan da Allah ya turo, Allah ya saukar da Alqur'ani da littattafai a Taura da Linjila da Zabura da sauransu, da annabawan da Allah ya aiko, ya aiko su ne ba don wani abu sai don saboda su zo su gyara zukatan mutane. Na fata mun fahimta. Saboda haka mu fi damuwa da gyaran zukatanmu. Ya za mu yi mu gyara zukatanmu fiye da, amma ai gyaran zukatan kuma ba ana nufin cewa mai gangan jikin mai lalace ba. Al-mughalatu fil ma'akil wal masharib. Mala ya ce wala yaktafuna fil wajbati al wahida bi naw'in wahidin aw naw'ain. Cin abinci bai na lokaci guda, idan an ce wajaba shine meal, cin abinci na lokaci ɗaya. To akwai wanda shi baya wadatuwa da abinci nau'i ɗaya a lokaci ɗaya. A'a. Aw nau'ain ko nau'i biyu mina na abinci. Bal labudda an tahtawi as-sufra, as-sufra bi dam sin. Dole ne teburin abincinsa Ya ƙunshi ala anwa'in, akan nau'o'i daban-daban, wa ashkal, da kuma kaloli daban-daban na abinci. Yawwa, ga fura nan, ga shayi nan, ga waina nan, ga shi kadai ya ci wannan rabi ya zubar, ya ci wannan rabi ya zubar, ya ci wannan rabi ya zubar, ya tashi yau alhamdulillah ya biya. Akwai wanda baya wadatuwa da nau'in abinci ɗaya a lokaci guda, sai da abinci nau'i, wani ma nau'i biyu ma baya wadatuwa da su, sai da nau'o'i daban-daban na abinci. Walau wudi'a amamahum naw'un wahidun min at-ta'ami la ta'affafu wa tabarramu. Da za a kawo mai nau'in abinci da a aje mai a gaba ya ci, sai ya nuna damuwarsa, sai ya nuna damuwa da fushi. To ya za ka mai irin wannan da? Ina shayi, ina furar, ina tsimin, ina minerals? Wani ma wai saboda tsabar yadda bai sai abin da zai, wani ma sai ga an kawo mai Coke da kuma Pepsi lokaci guda, wai duka zai sha. Wai yana ganin wai jin daɗi ne. Wani kuma ga fura, ga shayi, ga shinkafa, ga waina, ga kuma romo can an kawo. Wai yawa, in dai ba irin wannan ba, ko a gidansa ma haka ne, a kawo, a kawo, a kawo, a kawo, kawo, sai ga an jera mutum ɗaya. Haba, zai ya zama abdu ta'am. Wa qad dhakara al-Qurtubi, Imam Qurtubi a cikin tafsirin sa, Allah ya masa rahma, ya ambata cewa tahrimul akli zaid, ya ambata cewa cin abinci fiye da kima, ga abin da zai ishe ka, ka ci sama da haka haramun ne. Ba abinci 1000 zai yi maka ba, me na sai na 2000? Haka kawai. Ina fata fahimta. So wato haramun ne cin abinci azza'id ala qadr kifaya, wanda ya wuce gwargwadon abin da zai ishe mutum. Walladhi yabtaghi bihi at-tarafu, wanda mutum zai yi haka ne yana neman jin daɗi da shi, yana nuna isa da nuna wadata. Akwai wanda ma zai je wurin sai da abinci fa, a kawo, a kawo, a ce nawa ne, ce kaza ne, sai ya cire kuɗi ya biya, kuma zai tare wanke hannu sai wuce. Wai dai ya birje nuna cewa wai shi ya isa. Ina fata fahimta. Duk wannan rashin lissafi ne na rayuwa, rashin lissafi ne na rayuwa. Rayuwa ba ta buƙatar me, ba ta son almubazaranci. Shi yasa duk waɗanda Allah subhanahu wataala, daga cikin tsarin da Allah ya ce bayarwa, Allah ya ce tafi da bayin shi. Idan Allah ya baka, in ka gode zai kara. Idan Allah ya baka yi almubazaranci, to zai hana, zai ɗauke kayan, zai ɗauke, daukewa zai yi. Yasa ko yanzu ka je ka zo ka fara lissafi, duk wanda ka san a baya Allah ya taba bashi yana almubazaranci, sai ka tashi yanzu na ci ma wahala ya ce bashi. Shi yasa ita ni'ima kamar abun farauta ne, abin da ce dawwamar da shi ya daure shi ba zai gudu ba, godiyar Allah. Godiyar kuma shine kai yadda Allah yake so, kar ka wuce gona da iri. Abinda kuma ya ce sa wannan ni'ima ta salwanta shine kufranin ni'ima, butulcewa ni'ima. Yana daga cikin butulcewa ni'ima almubazzaranci. Kulu washrabu wala tusrifu wala tubadhir tabdhira innal mubadhirina kanu shayatin. Allah ya faɗa. Shi yasa kowa ya Allah baya so almubazzaranci. Wani wai saboda tsabar nuna isa da rashin lissafi, wai abincin da ya ci jiya in ya saura ba zai ba wani ba, ba zai ba dabbobi ba, sai a fito da shi ƙofar gidan a layi sai a zuba. Wani kuma ya kwan cikin daren na bai ci ba, zo yana wucewa. To Allah ya kiyaye, ba fata ake ba. Wannan tsari na Ubangiji, lissafi na wanda kamar a ce ɗaya a tara da ɗaya nawa zai ba da? Biyu. To mai irin wannan ɗabi'a zai zo ranar da abincin da bai kai wancan da ya zubar ba yana nema, Allah ba zai bashi ba. Ba wanda Allah ya taba bashi yayi almabazaranci, ko daidai ku mutane ko al'umma. Al'umma Allah ya baku arziki ana almubazaranci ko ta ajira, Allah zai ƙwace kayan shi. Ba wai don saboda ba san kima arbun ba, Allah zai ɗauke. Ai ta wayo wayo wayo, ina jin ku, ai ta yi istighfari, yawwa, in hankalin an yi hankalin kuma sai ya dawo da shi. In an yi hankalin, amma kafin a yi hankalin din kuma to Allah kada ya sani, ba dole abun ya dawo na raye ba, ba dole ba ne. To da tsari ne na Ubangiji, kuma shi Allah ba wanda ya sai tilasta shi, wallahi wanda ya sai tilasta shi. Je ku yi ta istighfarin ku, yana ji zai gafarta maka kurakuran da kuka yi a baya. Ina fata an fahimta. Haka abun yake. Allah subhanahu wataala yana iya yanzu ɗin nan a wata ɗaya kwana 30 ko 29 Sai Allah ya yi maka budget, kullum budget ɗinka 5,000 5,000 ne, sai ya tattara duk gaba da sai ya baka yau da ka fito kasuwa. Sai kuma da ka ga haka ka fara tsalle, ka sayo dodon kodi, ka sayo kaguwa, ka sayo kwamo, ka sayo naman kaji, ka sayo na talotalo, ka sayo na akuya, duk a tukunya ɗaya, saboda na zaji da shi. Kawai kaga yau ka dai ka cinye na kwana 10, gobe kuma ka cinye kwana 10, jibi kuma ka cinye kwana 10, kaga wata ɗaya ya kare ko? Yawa, Allah zai kawo, wallahi zai kawo, amma zai iya kawo amma ba kai zai kawo ba. Eh, domin Allah ce wa ma nunazziluhu illa biqadarin ma'lum. Wa kullu shay'in indahu bi miqdar. To saboda haka yanzu kwana 27 sai da ka zo sahun gaba kai ta istighfari. Eh, yana jin ka sai da lokacin ya dawo. Ina fata mun fahimta. Tsarin da Allah ya ce tafiyar da dan adam daban da tsarin da Allah ya ce tafiyar da dabba. In ta ci ta koshi yau, ba ta da gona, ba ta da shago, ba ta da kasuwa, ba ta da office, ba ta da banki. Sai zo ta kwanta. Gobe ta fita ma Allah zai bata. Amma na dan adam wallahi ba haka ba ne. Sai an yi tattali. Dole ne wannan. Shi yasa la ala man iktasada. La ala man iktasada. Ba zai taba talauce ba duk wanda ya tattali. Me ma'anansa? Kullum bukatunka iya gwargwado za su biya. Ina fata mai fahimta. Amma in za ka samu yau ka kashe, ka samu ka kashe, to wallahi kowa sai ya ji ka, kuma sai wato ka sassauta murya ga wajen kowa, sai asirinka ya tono ga kowa, sai ka kaskanta a gaban kowa. Amma in kana sara kana duba gatari, a yau 30 na samu a maimakon 15 biyar na Allah ya ce bani, to sai ka cinye na wanda kace cinyewa yau, kuma rumbunka kuma sai ka kara. Sai na bakar ya ce ina mamaki da mutumin da zai je ya samu ya cinye duka, ba zai aje na gobe ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da Allah bai wadata shi ba, shi kenan sai a yi wata ɗaya, wata biyu, a shiga na uku a gidajen annabi ba yi girki ba. Amma lokacin da Allah ya wadata manzo Allah, sai annabi ya ce aje ma iyalinsa abincin shekara guda. Ba shine shugaban masu tawakkali ba? Eh, Malam Bakar shine shugaban masu tawakkali ko? Akwai wanda ya kai manzo Allah? Daga cikin sunayen manzo Allah da Allah ya ambace shi tun kafin ya zo a cikin Taura Linjila, Allah ce sammaituhu almutawakkil, na ambace shi na mai dogaro ga Allah. Amma yana tanada ma iyalinsa abincin shekara, sai kuma ko na sati da baka tanada ba, kuma kana almubazaranci. Eh, kaga ashe muna buƙatar lissafi ko? Akwai wani malamin da ya rubuta wani littafi a karni na shida, sunan littafi Alfalakatu wal Maflukuna. Alfalakatu wal Maflukuna, ma'anan alfakr wal fuqara, ma'ana talauci da talakawa. Mai ce kawo talauci? Yace lissafawa. Daga cikin abin da muke kuskure, mukan yi kuskure wajen fahimtar imani da kaddara. Wani ya ɗauki gazawa da ganganci a matsayin kaddara. Gazawa da me? Da ganganci a matsayin kaddara. Me yasa Allah ya baka hankali? Me yasa Allah ya baka ido? Me yasa Allah ya baka kunne? Me dalilin su? Ina fata fahimta. So shi tsarin dan adam daban yake da sauran dabbobi. Allah ya baka hankali, ka yi tunani, ka kirkiro kaza kaza kaza, don ka daga baya sai ka dogara ga Allah. Ka yi tanadi, ka yi tsari, ka yi planning. Ina fata an fahimta. Aha, amma wani kawai yana zaune ce ai Allah zai kawo. Ka je ka kwana cikin Kaba ka ce Allah zai kawo. Tunda kai ba Nana Maryam ba ne alaiha salam, da za a kawo maka ce anna laka hada, ta ce huwa min indillahi ko? Ai daga gare ta ba wanda aka yi wa. Ko an yi? Manzala da kansa mai Qur'ani ya ce gaba da shi, mali hadha rasul yakulu ta'am, aha, wa yamshi, bai ya ce a cikin aswak. Ba yayi kiwo ba, ba yayi kasuwanci ba, daga gari har zuwa kasa da kasa ma annabi yayi kiwo. Me ma'ana yayi kiwo? Me ya ce ne ma wajen kiwo? Qararit yataqadaha, yana karbo su yan kirarotoci, kamar ce wasu yan nairori wanda zai rayu da su don kada ya kasantar da kansa ga kowa. Da bayan ya zo ya zama annabi sai ce me? Wa ja'ala wa ju'ila rizqi tahta dhilli rumhi, sai Allah ya sanya arziki na ƙarƙashin inuwar takobi na. Me ma'ana wannan? In aka je jihadi an samu ganima, to da daular musu ta samu ta faɗaɗa, aka samu daula, aka samu ganima, Baitul mali akwai dukiya, to Allah ya ba manzo Allah ya sarrafa yadda ya ga dama, gurgurdan yadda zai zama alkhairi ga al'umma gaba ɗaya. To shi manzo Allah a lokacin sai ce ware ma iyalinsa ce faɗi na nawa shekara da ba wata ɗaya ba fa, ba sati ɗaya ba. To ni da kai kuma fa. To saboda haka musulunci baya son almubazaranci. Duk wanda ya ce almubazaranci ba zai taba barin tarihi a baya ba, ma'ana ba zai yi abin da zai amfani wasu ba. Duba rayuwa, kar ka zama kullun tunanin ni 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 ni. Ba za ka aje wani abu a baya ba, za ka yi wani abu da zai amfani wanda zai zo nan gaba ba. Ba za ka aje waɗanda za su zo maka sadaka jariya a rayuwarka ba. Wa min as-suwari at-taraf fi at-ta'am wash-sharab. Al-waqt ko? نكتفي بهذا القدر إن شاء الله إلى أن نلتقي إلى أسبوع الجاي إن شاء الله. Za mu tsaya kan wannan insha Allah har sai Allah ya hada mu a sati na gaba. Da fata abin da muka fada daidai Allah ya karɓa, abin da muka yi kuskure Allah ya fi mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.